أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, jama'a masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da halin da ake ciki na samun garaɓasa da azumi, kuma muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya yi mana abin da a duniya ke ciki na wannan annoba ta corona. Allah ubin ya jika wanda suka rasu ya karɓi shahadarsu, masu lafiyan kuma Allah ƙara musu ya musu albarka, waɗanda suke kwance ba su da lafiya ko suke yawo da ita a jiki ba su sani ba, Allah Ubangiji ya yaye musu ba tare da sun sani ba. Allah Ubangiji ya sa alkhairai masu ɗimbin yawa su biyo baya. Allah saka wa jami'o'inmu da hukumominmu wanda suke ƙoƙarin wato tsare al'umma daga wannan annobar. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allahumma amin. Allah subhanahu ta'ala ya kamu a yau kuma muna 8 ga watan Ramadana na wannan shekara tamu ta hijiriya 1441. Idan ‘yan uwa ba su manta ba, muna da cikin suratu a Yunus. To alhamdulillahi, a jiya idan ‘yan uwa ba su mance ba, suna biye da mu, mun tsaya a aya ta 20 daidai. Yau da izinin Allah za mu tashi aya ta 21, inda za mu saurari Alaramma ya kama mana ita.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا. قل الله أسرع مكرا. إن رسلنا يكتبون ما تمكرون. هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم. دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين. فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق. يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم، متاع الحياة الدنيا، ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki a wannan aya mai albarka yana nuna mana ɗabi'a da hali irin na ɗan adam na butulci. Wato ɗan adam mai butulci ne, kaza ce ta ci ta share baki ta goge baki a ƙasa.
Allah ya ce ɗabi'an mutum ga yadda yake, wa idza azaqna an-nasa rahmatan min ba'di dharra'a massatuhum. Allah ce idan muka ni'imta mutum, muka ni'imta ɗan adam bayan darra'a massatuhum, bayan baƙin talauci da da yayi fama da shi, da yana wahala, abinda za a ci da ƙyar, abinda za a sha da ƙyar, abinda za a hau da ƙyar, gidan haya da ƙyar, takawa da ƙafa, babu abin nan gashi nan, babu abin hawa. Yanzu Allah ya ce sai muka ni'imta shi, muka sako masa ni'ima, muka azurta shi ma malam da arziki da dukiya, muka ba shi gida, muka ba shi abin hawa mota, muka ba shi sutura, ci da sha, muka rufa masa asiri gwargwado, in ji Allah. Ko kuma da rashin lafiya ne yake fama da ita na jikin shi, a kwance yake shekara da shekaru, ba lafiya, ba fita waje. Allah ce yanzu muka warkar da shi, muka ba shi lafiya. To Allah ya ce da ya samu lafiya ko ya samu arziki, to sai yana amfani da arzikin kuma wajen yi wa musulunci zagon ƙasa. Yana amfani da wannan arzikin da muka masa wajen gina sinima kuma inda za a riƙa saɓa wa Allah. Ya ɗebo arzikinsa ya je ya gina mashaya, ya gina wajen ɓarna, ya gina wajen rawa. Shine harkan mata, shine harkan duk yaƙi da musulunci kuma. Subhanallah. Ko ya zo ya tada ƙayan baya, ya ce fa masallacin nan inda ake sallan nan juma'an nan fa ya bincika ya tarar a tarihi gonansu ne na gado. Saboda haka wallahi sai an bashi wannan, sai an tada wannan masallacin, saboda kawai ya auna ya ga wajen wato yana da waje ne very strategy, wato za a iya gina wata supermarket, za a gina iya gidan mai a wajen, wajen zai yi kasuwa, wajen santa ne, idon jama'a ne, za a yi ciniki. Saboda zai ga lauyoyin, zai ga 'yan sanda, zai ga alkalai. Ba takaman ku yi kwamiti ku je gun alkali ba, kwamitin masallaci, ku je gun alkali, ku je gun 'yan sanda, a yi ta ɗage ƙara, ya ɗauko lauyoyi ya zuba. Ko he an zo neman abin nan kobo da sisi a masallaci, a ce to jama'a taimaka ran juma'a fa shari'an nan gobe za a koma, ko ran Litinin za a koma. To ina za a iya ɗaukar lauya misali? A yi ta fama, ba za ka masake ganin shi ba. Sai ka je ka samu lauyoyi bakinsu ɗaya da shi, ka samu alƙalan ma bakinsu ɗaya da shi, ai ta ɗage ƙara kawai, ai ta ɗage ƙara har ku gaji. Sai ku ce Allah ya isa, ya ce bai suka ce? Wai Allah ya isa suka ce, Allah ya isa kawai. Shikenan magana ta ƙare, Allah ya isa ce, eh to shikenan. Su tashi su bar masallaci, ko ya zo ya zagaye makabartan anguwanku ya ce duk gonakinsu ne, saboda ya auna ya ga lalle wajen zai amfani a business. Ko ya je mata makarantar islamiyya ya riƙa iskanci dai a doron ƙasa da kuɗi. Shi yanzu ya taka ƙasa ya zamanto wani abu. Irin nasihar da mutanen Ƙaruna suka masa kenan, suka ce Ƙaruna, kaga dukiyar nan da Allah ya baka, ibtaghi fi ma ataka Allahu ad-daral akhirah, ka nemi lahiranka da dukiyar dan Ƙaruna, wala tansa nasibaka min ad-dunya. Ba mu hana ka ba dai ka ci ka sha ka yi sitira ka zauna a waje mai kyau ka hau da motoci masu kyau, ba mu hana ka ba. Kuma wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka, ka riƙa kyautata wa mutanen da Allah ya kyautata maka. Wala tabghi al-fasada fil ardi, ka daina barna a bayan ƙasa Ƙaruna, ka daina barna, inna Allaha la yuhibbul mufsidin, Allah baya son babarnata. Ta yace innama utitu ala ilmin indi, kar wani ya sake samun baki a harkar dukiyata da inda nake gudanar da ita. Mutane Annabi Shu'aibu da Annabi Shu'aibu ya musu abun nan wa'azi su daina tawaye mudu, yace a salawatuka ta'amuruka an naf'ala fi amwalina ma nasha, sallan nan da kake ne take umurtan ka cewa Kada mu yi abin da muka ga dama da dukiyoyinmu? Allah naf'ala fi amwalina ma nasha? To haka ɗan adam yake, idan lafiyan da yana kwance ma malam a ƙudundune baya iya fita, sai an juya shi nan sai an juya shi can. Ran da ya warke ya fito, to shine babban gang leader masu yawan musulunci zagon ƙasa, mai faɗa kuma da annabawan Allah, mai faɗa da masu wa'azi. Da kuma a ƙududdune muke. Allah ya ce idahum makrun fi ayatina. Sai kaga kullum mitin ake yi, kullum taro ake kawai, yanda za a ana ƙulla makirce makirce makirce, zagon ƙasa, yanda za a hana addinin musulunci yaɗuwa, yanda za a takurawa addinin musulunci a shaƙi da ba zai yaɗu ba, in ji Allah. Qulillahu asra'u makran. Ya Muhammad, ka ce Allah Maɗaukakin sarki ya to mai gaggawan mai da martanin makircin da suke yi ne. Allah mai gaggawan mayar musu da makirci ne. Ya ce inna rusulana, wato sakamakon munafurci da makirci da suke, to Allah mai gaggawan maida musu martani ne. Inna rusulana, kuma lallai mala'ikunmu, yaktubuna ma tamkurun, mala'ikunmu suna rubuta duk makirce-makircen da kuke kullawa, in ji Allah. Mitin da kuke yi, ina masu yawa musulunci zagon ƙasa, ina masu yawa musulunci sharri, ina masu yawa musulmi sharri, sai an tada su a garuruwansu, sai an kashe musulmi, an yi mitin, an sayo makamai, sai an hana wata makaranta, sai an hana wani masallaci, sai an ɓoye fayil. Allah ce ina kuke? Allah ce ku ne waɗanda to Allah zai yi gaggawan maida muku martanin makircin da kuke yi ta hanyar sako muku da bala'i da wata musiba. Kuma Allah ce mala'ikunmu suna rubutawa duk munafurce munafurce da makirce makirce da kaidi da kutungwila da plotin da kuke wa musulmi da kuma musuluncin Allah. Allah ce duk mala'ikunmu suna rubuta. Ar-rusul a nan su ne mala'ikun Allah subhanahu wa ta'ala. Domin Allah ce wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Allah ce lallai mun sanya alaikum wa inna alaikum lahafizin, mun sanya waɗansu bayinmu mala'iku masu monitoring abin da kuke aikatawa, masu lura, masu sa ido akan dukkan abin da kuke aikatawa na alkhairi ko na sharri. Kuma kiraman, mala'ikun nan masu daraja ne, masu kima ne, ba ƙananan halittu ba ne wanda baka yi ba su ce sun yi, su ce kayi, kayi su ce baka yi ba. A'a, kiraman masu karamci ne. Allah ce katibin, suna cikin rubutu a kowane lokaci. Mala'iku ba sa hutawa, ba sa gajiya, ballantana a ce za su huta. In ɗan adam mutum yana laifi ya ce ku bari in ya tafi break ya je hutu sai mu ci gaba, ai nan ba zai gani ba. To katibina kullum cikin rubutu suke, la yafturun, Allah ce ba sa gajiya. Sannan la ya'kuluna wa la yashrabun, ba sa ci ba sa sha, ballantana a ce mu bari in ya je lunch, in ya je break, in ya je kaza, sai mu yi kaza kafin ya dawo mun gama. Sannan ba laisu birijalan, laisu birijalin wala nisa, laisu rijalan wala nisa'an, ba maza ba ne ba mata ba ne. Bari in ta je haihuwa mala'ikar, to ba ma mata ba ne ba maza ba ne, ballantana a ce ya kai matan shi asibiti, matan shi ta je haihuwa, ya kai na cefa ne. To mala'ikun nan ga sunan kuma la yafturun, ba sa bacci. Haka Allah ya su kullun cikin rubutu suke, kiraman katibin. Allah ce to inna rusulana yaktubuna ma tamkurun. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ina masu makircin nan, ina masu yawan musulunci zagon ƙasan nan? Ya ce shi Allahn da kuke wa addininsa mafa makirci, kuke kafurce masa, kuke bauɗe masa, kuke masa zagon ƙasa, kuke wa addininsa zagon ƙasa, yana da hanyoyi da yawa da yawa fa yanda zai kama ku. Domin huwa alladhi yusayyirukum, shine ke tafiyar da ku fil barri a doron ƙasa. Doron ƙasa Muna tafiya a doron ƙasa da ƙafanmu, ko ka tafi akan keke, ko ka tafi akan mashin, ko ka tafi akan mota, ko ka tafi akan jirgin ƙasa, ko ka tafi akan doki, ko ka tafi akan raƙumi, ko ka tafi akan jaki, duk wani abun hawa a doron ƙasa kenan. To Allah ya ce to ai zan iya kama ka cikin tafiye-tafiyenka da kake yi, in a mota ne ka yi hatsari, birkin ka neme shi ka rasa kawai, kan ya kulle, mota ta riƙa zurawa, ko da ka ɗaga kanka a kafanka akan totul, tana tafiya kawai tana gudu, yau in zuba ka a cikin wani rami. Allah ce hanyoyin kama ku da yawa masu sauƙi ne da yawa, in ji Allah, in ina so in kama ku. Ko kai karo da mashin ɗin, ko kai karo da keke, ko dabban nan ta yi tsalle ta buga ka a ƙasa ka karya wuya. Sannan wal bahari shine mai tafiyar da ku akan teku, jiragen ruwa. Allah ce zan iya kama ku ta teku in hallaka ku. Allah ce hatta idza kuntum fil fulki, zan bar ku ku yi ta ɓarnanku, ku yi ta makirce makircenku, ku yi ta zagon ƙasa, ku yi ta wa addinin musulunci makirci, ku yi ta wa musulmi makirci. In bar ku kawai in na ga dama. Allah ce hatta idza kuntum fil fulki, sai kun hau jiragen ruwa, kun hau kwale-kwale, wa jaraina bihim, su riƙa gudu da ku, birihin tayyibatin, kuna jin ƙanshin iska mai daɗi irin na teku ɗin nan. Wa farihu biha, sai su yi farin ciki da wannan iskar, suna kallon yanayi na teku, suna jin daɗi. Sai sun je tsakiyar teku, Allah ya ce ja'a tarihun asifun, sai unturo wata irin guguwa ta cikin teku, guguwa ta kan teku kawai ta riƙa kaɗawa. Wa ja'ahumul mauju, sai igiyar ruwa ya riƙa kaɗawa, waves irin na teku, ruwa ya riƙa kaɗawa, ya riƙa juyawa, guguwan nan ta riƙa juya wannan ruwan. Min kulli makanin, igiyar ruwa ta bullo muku ta nan, ta bullo muku ta gaba, ta bullo muku ta baya, ta bullo ta dama, ta bullo ta hagu. Wa zannu annahum uhita bihim, sai sun tabbatar sun yi yaƙini kawai cewa lalle yau sun gama kawai, ba mafita, yau sun hallaka, sun gama kawai, sun yanke tsammani kwata-kwata da rayuwa. Allah ya ce a nan ne za ka gansu kuma da'awullaha mukhlisina lahu dina. Nan ne za ka ga yanzu ne suka tuna, suka yadda Allah a yafe mana makircin da muke wa musulmi, Allah a yafe mana makircin da muke wa musulunci, Allah a yafe mana abin da muka yi, mitin ɗin da muke yi na gama da musulmi da musulunci da hana masallaci a bauta masa. Ya Allah, mu ba mu so hakan ba, mun gano kuskuren mu. Eh ya Allah, ai fayil ɗin ma za a ƙona shi. Da'awullaha, sai ka ji suna roƙon Allah su bar duk ababen da suke bautatawa Allah, suke haɗa Allah da su, suke shirka da su, gaba ɗaya sai su mance da su. Allah kawai za su riƙa kira mukhlisina, suna tsarkake wato wannan addu'ar ga Allah tsantsa, lahuddina, suna tsarkake addu'ar su ga Allah, domin addu'a ma addini ne. Har ma da yi ma Allah alkawari su ce la in anjaitana, ya Allah, in har ka tseratar da mu, ka kuɓutar da mu, min hadhihi, ay min hadhihi musiba, daga wannan musiba, daga wannan bala'in, to lanakunanna minash shakirina, za mu kasance cikin masu gode maka, su bauta maka, su daina haɗa ka da ababen wato shirka. Har da rantsuwa da ɗaukar alkawari mai girman gaske. Falamma an jahum, Allah ce yayin da na amsa addu'arsu, na tseratar da su, suka tsallake kogin nan, suka hau kan tudu, suka dawo gida lami lafiya. Allah ce idahum yabghuna fil ardi bighairi alhaq, sai ga su su riƙa ta'addanci a doron ƙasa ba tare da haƙƙi ba, su yi ta ɓarna ba tare da haƙƙi ba, su kashe mutane ba tare da haƙƙi ba, su yi ta dukkan wata masha'a da alfasha da kafurci da zunubai Da rusa addinin musulunci da ƙoƙarin yin haka ɗin ba tare da wani haƙƙi ba, ba a musu komai ba. Allah ce ya ayyuhan nasu, ya ku kafirai, ya ku mutane masu zagon ƙasa, ya ku masu yaƙin da addinin Allah, ya ku masu yaƙan musulmai, ya ku masu kutungwila da makirce-makirce wa addinin Allah, inna ma baghyukum ala anfusikum, sakamakon ta'addancinku da ɓarnanku da makirce-makircen da kuke yi fa ala anfusikum yana kanku, zai dawo kanku, zai dawo kanku, kanku kuke yi wa. Me yasa kuke yin haka? Me yasa kafirai suke hana addinin musulunci nan walwala, makirce makirce, su yaƙi nan, su tada garuruwa, su tada ƙauyukan musulmi? Wai kawai mata alhayatid duniya, Allah ce don neman rayuwar duniya kawai, domin su ji daɗin rayuwar duniyan nan, kar su ji ana kiran sallah, kar su ji ana wa'azi, kar su ji ana tunatar da su Allah ya ce, manzon Allah ya ce, kar su ji ana karanta alkur'ani, kar a riƙa ce musu kaza haram ne, kaza ba kyau, ku daina kaza, gaba ɗaya wai don su ji daɗin rayuwar duniyan in ba musulmi. Za su ji daɗin rayuwar duniyan wai in ba musulunci. Za su fi jin daɗin rayuwar duniyan in babu wai abin nan, babu kiran sallah. To Allah ya ce to su je rayuwar duniyan su neme ta, su yi makircin a biya su. Allah ce ku gama jin daɗin rayuwar duniyan duka, summa ilaina marji'ukum, makomanku gaba ɗaya yana gare mu ne, in ji Allah. Fanunabbi'ukum, kuma za mu ba ku labarin bima kuntum ta'malun, abinda kuka kasance kuna aiki na makirce makirce, za mu ba ku labarin su in details, a bayyane daki daki, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗannan ayoyin Allah sau da yawa yakan bayyana mana cewa kafiran zamanin manzon Allah salsallam da mushirken da sun fi na yanzu, kafiran yanzu da mushirkan yanzu dabara, sun fi su tsoron Allah, sun fi su hikima. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa idza rakibu fil fulki, kafiran zamanin manzon Allah, malamai suka ce inna mushriki zamanina aghlazu shirkan min al-awwalin li'anna al-awwalina yushrikuna fi ar-rakha'i wa yukhlisuna fi shidda wa amma mushriku zamanina fashirkuhum da'iman fi ar-rakha'i wa shidda. Subhanallah. Malamai suka ce mushrikai da kafirai na zamaninmu na yanzu sun fi mushrikai da kafirai na zamanin da tsaban shirka da kafurci da tsanani. Suka ce mushrikan da suna shirkansu ne a lokacin da suke cikin walwala, babu wani bala'i, babu wata fitina. Kuma sukan tsarkake addini, su tsarkake addu'a, su koma ma Allah yayin da suka ga uwar bari, wato yayin da suka ga bala'i da musiba. Shi yasa idan suka hau jiragen ruwa suka ga za su nitse, za su halaka, su riƙa kiran Allah, su jingina dukkan gumakansu da ababen bautansu, su yi ta kiran Allah, shi kaɗai ne kawai. Idan Allah ya tseratar da su ne suka ga sun taka ƙasa lami lafiya, to ai a nan ne suke gani ko ba za a iya halakar da su ba, sai su koma suna bauta ma gumakansu. Amma kafirin yanzu da mushrikin yanzu, shirkuhum da'iman, kullum cikin shirkan suke. Mutum bala'i ya ta san masa zai halaka shi, yana ya Hussein, ya Hussein, yana kiran wani Allah. Bala'i ya taso masa zai halaka shi, yana kira ya shehi, ya shehi, ya shehi wane. Hatsari fa za a yi fa, mota ta yi rami da mutum yana kiran shehi wane, ko yana kiran wai Hussein. Subhanallah. Ko kuma in Kirista ne za ka ji wani suna ce Jesus, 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 har ajalin ya zo ya same su, har abun ya halaka su, da bakin da Husaini a da sunan Husaini a bakin shi, da sunan abin Yesu a bakin shi, da sunan shehi wani a bakin shi. Maimako an ga hatsari za a mutu, A mance da duk waɗannan, a ajiye su tukuna, a gyara, a sulhunta da Allah, a samu a tsira inda kafiran da suke yi. Amma ina na yanzu cikin yalwan da cikin bala'in da musiban duk cikin shirkan ake. Subhanallah, Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Me yasa ake shirka? Me yasa ake zagon ƙasa wa musulunci? Me yasa ake sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zagon ƙasa? Me yasa ake yi wa musulmai zagon ƙasa a duniya, a halaka garuruwansu, a tada garuruwansu? Duka dai wai don neman duniya ne, duniya ce daɗi. Su masu halaka musulman a biya su maƙudan kuɗi, su masu abin da masu ƙera makamai su yi cinikin makamai da bindigogi, waɗannan kuma su riƙa samun albashi. Sannan su waɗanda suka sa su, su kuma su zauna duniyan ta musu daɗi. Allah ce to duniyar da kuke so ku rayu a cikinta har take kai ku ga halaka musulmi da makirci wa addinin musulunci da kau da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da share garuruwan musulmi da halaka su. Allah ce ku zo mu ga duniyar da kuke gasa a kanta, kuke wawaso a kanta, ya take ne duniyar, in ji Allah.
إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون.
Na'am, barakallahu fikum. Allah Maɗaukakin sarki ce wannan duniya da kuke wawaso a kanta, kuke so ku rayu a cikinta, har ta ruɗe ku kuka ƙi bauta ma Allah, kuka ƙi bin manzo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ta ruɗe ku kuka yi ta shirka, kuka bi tafarkin shaiɗan, kuka yi ta kashe musulmi, kuka yi ta musulunci zagon ƙasa, kuke rugurguza garuruwan musulmai, ku ƙona masallatai, ku ƙona makarantu, ku halaka dabbobinsu, ku halaka gonakinsu, don duniyan nan da kuke so. Allah ya ce to ga duniyar. Innama mathalul hayatid duniya, misalin wannan duniyan da kuke so ku rayu a cikinta, Allah ya ce kama'in, kamar ruwa ne na sama, anzalnahu minas sama'i, kamar ruwan, in ji Allah, daga sama. Ruwan sama yana sauka, fakhtalata bihi nabatul ardi, sai ruwan ya shiga ƙasa, ya cakudu da ƙasa, ya yi mixing da ƙasa da tsirrai da suke cikin ƙasa. Tsirrai mimma ya akulun nasu, irin tsirran da mutane ke ci, wal an'amu, da irin tsirran da dabbobi ke ci. Kawai hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha, da ruwan ya sauka, gwanaki suka fito, tsirrai suke fito wanda mutane ke ci, irin su masara, dawa, gero, maiwa, irin su abin nan doya ne, a'a shinkafa ce, a'a alkama, duk wani tamba ne da acca da duk wani abun da ‘yan adam suke yi, suke ci. Gwaza ne, wali ne, rizga ne, abubuwa dai ga sunan, da kuma irin tsirrai da dabbobi suke ci su ma irin nasu. Hatta idza akhazat al-ardu zukhrufaha, sai da gonaki suka tsira, suka yi kyau, suka yi yabanya, suka zamanto masu jan hankali, suka zamanto very attractive. Zaka ga manomi baya iya zama a gida, Kullum sai ya ɗan zaga gonan shi, ya ɗan zaga, yana duba, yana duba, ya zauna cikin gonan ko ya zauna akan tsauni ko ya zauna akan wani dutse, yana kallon gonan tana burge shi saboda ta yi kyau, ta yi yabanya, ta kankama yanda ake so. Wazayyana, ta gama yin kyauta, adonta ya gama bayyana gaba ɗaya. Wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha. Masu gonan sai da suka yi zaton cewa su suna da iko akan gonan, za su zo su girbe ta, su yi harvesting ɗinta, su girbe amfanin gonansu su dawo da su gida. Ya ce rana da daddare kawai Allah ya ce ataha amruna lailan aw naharan, kwatsam kawai sai ga musibar mu da bala'in mu kawai ya zo ma gonan da daddare ko da rana. Suna sa tsammanin kawai za su da sassafe za su je su yi girbi su da amfanin gona, kawai sai su je bazata kawai a musu bazata su ga gona ta ƙone gaba ɗaya, ta yi ƙurmus, ta yi baƙi. Mu tura bala'in da rana in muka ga dama, ko mu tura shi da rana ko da daddare, in ji Allah. Faj'alna ha, sai mu sanya gonan hasidan gaba ɗaya, wato halakakkiya, ta yi baƙaƙirin, ka allam taghna bil amsi, kaman ba ita bace ajiyan nan ake ganinta na ban sha'awa, take ba da sha'awa. Mun gama da ita, in ji Allah. To kazalika, haka nan ne, nufassilul ayati, muke bayyana muku ayoyinmu dalla dalla, daki daki, liqaumin yatafakkaruna, ga masu mutane masu tunani. Wannan akwai makamancin waɗannan ayoyin a cikin waɗansu surori. Cikin suratu Nun, wal qalami wa ma yasturun, Allah Maɗaukakin sarki ya ce lokacin da ya ba da kissan waɗannan matasan da babansu duk lokacin da ya girbi yakan ɗiba wa miskinai ya ba su haƙƙinsu. Miskinai sukan yi sammako lokacin da baban waɗannan yaran mai gonan yake girbi, su yi je yau ne zai girbe gonan shi, yau ne zai girbe gonan shi, ka ga miskinai sun je, baban yana girbe ya fitar musu da haƙƙinsu. Wa atu haqqahu yawma hasadihi, yanda Allah ya ce a fitar da haƙƙi ranar da aka yi girbi. Bayan baban ya mu'amalanci waɗannan miskinai da fakirai a haka, yana mutuwa ‘'ya'yan shi suka gaji gonan, su kuma wa gadau ala hardin qadirin, suka yi sammako, suka yi mitin Allah ya da kulanna hal yawma alaikum miskin, saboda wai kar miskinai su sani. Suka je girbin gonansu, suka zauna da daddare, suka yi shawara cewa gobe da sassafe tun ana duhu duhu kar ma wani ya sani, su ɓoye sirri, za su je su girbe gonansu ba tare da sanin miskinai mabukata ba, yadda babansu ya saba yi, su ba za su bayar ba. Suka ɓoye, suka ce gobe za su yi sammako su je, wala yastafnun, ba su ce insha Allahu ba. Fatafa alaiha ta'ifun wa hum na'imun fa asbahat kasarim. Sai kawai da sassafe da suka je gonan sai suka ga gaba ɗaya Allah ya jeho musu wuta ta ƙone kurmus kurmus, ta zama to kaman karmami kawai, abun shekawa kawai, shekarwa. To haka nan ma a cikin suratul Kahf, Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayani wani mutum ya ce a wadrib lahum mathalan rajulaini ja'alna li ahadihima jannataini min a'nabin wa inabin wa hafafnahuma bi nakhlin wa kilta aljannataini atat ukulaha dhi'faini wa lam tazlim minhu shay'an. فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا فدخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا. A can ƙarshen aya dai sai ya ce wa uhita bi thamarihi fa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha wa hiya khawiyatun ala urushiha. Wannan yayi alfahari abokinsa ya ce wa Allah ya ce Ka karanta musu ya Muhammad labarin mutane biyun nan wanda ɗaya na bashi gonaki na dabino da inabi, sannan muka zagaye shi da waɗansu shuke-shuke. Duk shekara wannan gonan tana ba da amfani, tana ba da amfanin gonanta sau biyu. Duka suna ba da amfanin gona. Har ya je ya samu ɗan uwan shi mara gona mara arzikin, yana masa alfahari, yana ce masa na fi ka yawan jama'a kuma na fi ka yawan dukiya. Kun san dama ai jama'a gun mai dukiya nan suke tarewa. Ra'aytu an-nasa qad dhahabu ila man indahu dhahabun wa man lam indahu dhahabun wa man lam yakun indahu dhahabun fa anhu an-nasu qad dhahabu. Ra'aytu an-nasa qad malu ila man indahu malun wa man lam yakun indahu malun fa anhu an-nasu qad malu. Haka ya ce a taƙaice dai, da ya tafi da abokinsa wai ya nuna masa irin gonakinsa da arzikin da Allah ya masa, sai ya yi alfahari. Sai ya yi alfahari. Ya ce kaga gonan ma a zunnu an tabi da hadhi abada, wannan gonan ba za ta taɓa ƙariya ba har abada. Kaga ya yi musun cewa kullu shay'in halikun illa wajha. Kaga ya yi musun ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq. Kaga ya yi musun wannan. Wa ma azunnu sa'ata qa'imata, ya ce kai alkiyaman ma da ake cewa za ta zo, ban zato ma za ta zo ba, ina da yaƙini ba za ta ma zo ba. Kaga yayi musun wa anna sa'ata atiyatu la raiba fiha wa anna Allaha yab'athu man fil qubur. Yace kai wala in rudittu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba. Kai da za a maida ni zuwa ga Ubangiji na ma a ce kiyama ma za ta zo, da za a bani abin da yafi wannan gonan. Kaga ba su yi alkawari da Allah ba. Hey abokin shi ya ce ah, yanzu ya ɗan uwana, yanzu ka kafirce billadhi khalaqaka min turabin summa min nutfatin thumma sawaka rajula. Yan saboda wannan ɗan gona har ka kafirce wa Ubangijinka da ya halicci asalinka ƙasa, kai kuma ya halicce ka da mani. Saboda gona kai ta kyau, arziki ya bunƙasa, har ka yi musun kiyama, ka kafirce wa Allah, ka yi musun cewa ba za ta ƙare ba, ka yi kafirce wa Allah. To ni ba ruwana, ni da Allah shine Ubangiji na, ba zan haɗa Allah da komai ba. Da ƙarshe Allah ya ce muka saukar wa gonan da bala'i, ta ƙone, ta halaka. Ya zo yana ta juya, yana buga hannu, yana juya tafi haka, yana nadama. To gara shi ya tuba ma. To Allah ya ce rayuwar duniyan nan gaba ɗayanta daga lokacin damina ne kawai, duk tsawonta, duk daɗewan da kai ta, hai Allah ya bata lokaci takaitacce, kamar lokacin da damina ta zo, ruwan sama ya sauko, gonaki suka fito, suka yi kyau, suna ban sha'awa ga manoma duk inda aka wuce, har su ɗan yanko ne zuwa da lokacin da za su yanko ne, su bushe, a girbe su, a sassare su. Bayan da sun ba da sha'awa, yanzu an girbe su, an sassare su. Da kuma insaniya ɗaya dafa fulatani ta taɓa tushe, za a yi bala'i, za a mutu. To yanzu mai gonan ne ma zai ɗauko adda da kansa ya zo ya sare gonan ma, a cire amfanin gonan, kaga ta bushe, ta kakkarye, ta fatattake, ta yankwane kawai, gaba ɗaya iska yana sheƙar da ita. Allah ce kamar wannan ɗan lokacin ne fa rayuwar duniya, daga saukar ruwa zuwa fitan amfanin gona, zuwa nunansa, zuwa a girbe, an ɗaure, an tafi. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce. To Allah ya ce haka rayuwar duniyan nan take. Wato kafiri yanda yake ganin duniya kamar yadda ruwan nan take, Allah ya azirta su, ya azirta su da ƙarfi, suna da missile, suna da bindigogi, suna da abun na'urori na harb, suna da jiragen sama, suna da sojoji, suna da dukiya, suna komai. Suna ganin in suka rufan wa musuluncin nan da musulmi za su iya gamawa da su. Allah zai iya ba su, ya ba su kuɗin, ya buɗa musu har su kai wani waje, wani matsayin da suna ganin Allah ma da kansa ma za su iya kafsawa da shi. Allah ma da kansa ma za su iya bugawa da shi. To daga nan sai Allah Maɗaukakin sarki ce sai al'amarinmu ya zo, sai mu sako musu da wani bala'i da musiba da daddare ko da rana wanda ba su iya ganin shi. Yanzu ga corona nan ta shiga ƙasashe, ba wani bullet da aka harba a America, ba wani bullet ƙwaya ɗaya da aka harba a Italy, babu wani bullet gaba ɗaya da aka harba wa China, Babu wani bullet gaba ɗaya da aka harba wa Spain, babu bullet ɗaya da aka harba ma UK, aka harba wa ƙasashe kawai. To gashi nan ƙwayan cuta ne da ido baya ganin ta, ta shige su. Kullum ka ji an zubar da mutum 2,000, 1,000, 1,900. Kullum abin da yake faruwa kenan. Da sojoji ne suka yi ɗamara suka je, ba za su kashe mutane a cikin America ko UK ko China da irin makaman da na'urori da kuma kwamfuta da gano abubuwa da Allah ya ba su ba. Amma Allah ya zo musu ta inda ba sa zato, subhanallah, ya zo ya duniya ta inda ba sa zato. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. To haka rayuwar duniyan nan take, ba komai ba ne, wato shirme ne. Yanda gona ta tsiro ta maka kyau, ta baka kyau, daga baya ta zo ta yankwane, ta bushe, ta ragwargwaje, baka sha'awar ma gonan. To haka dukkan rayuwar duniyan nan take, in ji Allah subhanahu. Jan hankali ne da ita, can idan ta barka ta barka kuma. Allah ce haka nan muke bayyana ayoyinmu ga mutumin da ko mutanen da suke da tunani. Na'am.
والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Wallahu yad'u ila daris salam. Allah yana kiran bayinsa ne wato izuwa ga gidan lafiya, gidan kwanciyan hankali, gidan aminci, shine aljanna. Aljanna idan aka shige ta babu tashin hankali, babu ta'addanci a cikin aljanna, babu masu garkuwa da mutane, babu kidnappers, babu armed robbers, babu 'yan shara a cikin aljanna, babu 'yan sara suka, babu wani datti a cikin aljanna, babu tashin hankali, baka tunanin yau wani zai ma ta'addanci. Ka aminta daga dukkan abin tsoro, ka aminta daga yunwa, ka aminta daga talauci, ka aminta daga tsiraici da rashin sutura, ka aminta daga dukkan kishin ruwa. Komai a cikin aljanna kana da shi. To Allah shi fa yana kiran mu zuwa ga wannan gidan aljannan ne, shi yasa ya aiko mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi yasa ya saukar da alkur'ani, ya turo manzanni, ya turo annabawa, ya saukar da littattafai daga sama gaba ɗaya. Don Allah yana son mu ne mu rayu gobe kiyama cikin jin daɗi, cikin aminci, saɓanin gidan duniya da muke cikin firgici da tashin hankali. Cikin aljanna wallahi babu fargaba akwai corona, babu Ebola a cikin aljanna, babu lasa a cikin aljanna, babu meningitis a cikin aljanna, ciwon sankarau, babu abin na amai da gudawa a cikin aljanna, babu sauro, babu cholera, babu malaria, babu kansa, babu wani abu a cikin aljanna. Gida ne na amincewa kawai, in ji aljanna, in ji Allah. Saboda haka Allah ya aiko manzanni su riƙa inviting namu, suna kiranmu, suna gayyatan mu, ku biyo nan, ku biyo nan, ku biyo nan, yana matsa ku biyo nan har su kai ku wato cikin aljanna. Kuma wa yahdi man yasha'u, sai dai fa aljannan ba kwa ba ne zai shige ta, inji Allah. A'a, aljannan nakan shiryar da wato wanda nike so ne zuwa gare ta, ba kowa ba ne. Nakan shirye wanda nunufe shi da shiga aljanna, to nakan shiryar da shi ne ila siratin mustaqim, akan hanya madaidaiciya. Ita ce kullum muke roƙon Allah, ihdina siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, Allah ka shiryar da aqidunmu su zamanto a ta hanya madaidaiciya, siratal lazina an'amta alaihim, hanyan waɗanda kai ni'ima a gare su ya Allah. Su waɗanne ne, waɗanne bayi ne Allah ya ni'ima a gare su? Su ne minan nabiyina, tafarkin da annabawa suka rayu a kai, wasiddiqina, da siddiƙai suka rayu a kai, irin su Sayyidina Abubakar da su Maryam, da kuma suwa washuhada'i, da tafarkin da shahidai suka rayu a kai, irin su Sayyidina Umar da su Sayyidina Uthman da su Sayyidina Hamza da sauran wanda suka yi mutuwan shahada, wasalihina, Da hanyoyin mutanen kirki da suka rayu a kai, irin su Ibnu Taymiyya, su Imamu Malik, su Imamu Shafi'i, su Abu Hanifa da sauran salihan bayin Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan tafarkin muke so ka ajiye mu a kai, ya Allah. Ya zamanto aƙidan mu irin nasu, ɗabi'un mu irin nasu, halayen mu irin nasu, ibadan mu irin nasu, su ne abun koyi. Ula'ikan lazina hadallah, waɗannan su ne wanda Allah ya shirya da su, mu kuma mu yi koyi da irin shiriyansu, da irin shiriyansu. To su ne muke roƙo Allah ya shirya da kullum. Mun he mun faɗa a sallah, he mu ce wa Allah ko gairil magdubi, Allah kar ka shirya mu ta hanyar wato Yahudawa da ɗabi'un Yahudawa da aƙidun Yahudawa da al'adun Yahudawa da halayensu, su ne wanda Allah ya fushi da su. Wala dalina, banya ta hanyar Kiristoci, ya Allah, wanda suke ɓatattu ne, ba sa karanta littattafansu, ba sa bin Allah subhanahu wata'ala. Wannan tafarkin shi muke so. To wannan shine inda Allah yake kiran mu da'iman, ya saukar da Qur'ani, ya aiko manzanni domin shi, ba don wani abu ba ne. To wannan shine a takaicin taƙaice, saboda lokacin mu ya tafi, za mu dakata a nan. Muna roƙo Allah maɗaukaki.